Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan karatuttuka masu albarka, karatuttukan da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadu Salihin. Idan ba a manta ba, darussan da suka gabata mun tsaya a ƙarshen babin da yake bayani akan mustahabbancin ziyartar kabararraka. Yau kuma za mu tashi daga inda muka tsaya na.
قال رحمه الله: باب كراهة تمني الموت لسبب ضر نزل به، ولا بأس به لخوف الفتنة في الدين.
Babin da yake bayani akan cewa ba a son mutum ya dinga fatan mutuwa saboda wata cuta da take damunsa, amma babu laifi mutum ya yi fatan mutuwa idan ya zama cewa akwai wata fitina da yake tsoron kar ta same shi a addininsa.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, yana cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا يتمنى أحدكم الموت.
Kada ɗayanku ya dinga fatan mutuwa.
إما محسنا فلعله يزداد، وإما مسيئا فلعله يستعتب.
Saboda ba zai fita daga cikin ɗayan mutum biyu ba. In mutum ne wanda yake kyautatawa, yake biyayya ga Allah, to babu mamaki in rayuwar shi ta ƙaru ya ƙara akan haka. In kuma mutum ne mai munanawa, to babu mamaki in rayuwar shi ta ƙaru ya zama cewa ya nemi gafara, Allah ya gafarta masa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وهذا لفظ البخاري.
Wannan lafazin Bukhari ne.
وفي رواية مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال:
A ruwayan Muslim kuma daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا يتمنى أحدكم الموت ولا يدع به من قبل أن يأتيه.
Kada ɗayan ku ya yi fatan mutuwa, kada kuma ya yi addu'ar mutuwa kafin ta zo masa.
إنه إذا مات انقطع عمله، وإنه لا يزيد المؤمن عمره إلا خيرا.
Saboda in mutum fa ya mutu, to aikinsa ya yanke. Mumini kuma duk lokacin da ya ƙara jimawa a cikin duniya, to ba abin da yake ƙara sai alkhairi.
وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه.
Kada ɗaya daga cikinku ya yi fatan mutuwa saboda wata cuta da ta same shi.
فإن كان لا بد فاعلا فليقل:
Idan babu yadda zai yi sai ya yi addu'a, to ya ce:
اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي.
Ya Allah, ka raya ni in dai rayuwa ita tafi zama alkhairi gare ni.
وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي.
Ya Allah, ka kashe ni in dai mutuwa ita tafi zama alkhairi gare ni.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن قيس بن أبي حازم قال: دخلنا على خباب بن الأرت رضي الله عنه نعوده وقد اكتوى 7 كيات.
Qais bin Abi Hazim yake cewa mun shiga wajen Khabbab bin al-Arat domin mu gaishe shi, a lokacin kuma an yi masa lalas har guda 7.
فقال: إن أصحابنا الذين سلفوا مضوا ولم تنقصهم الدنيا، وإنا أصبنا مالا لا نجد له موضعا إلا التراب.
Yake cewa abokanmu waɗanda suka wuce ba wani abu da ya tauye su, babu wani tawaya da duniya ta yi musu. Mu kuma gashi mun samu dukiya ba ma da gurin da za mu saka ta sai dai cikin ƙasa.
ولولا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا أن ندعو بالموت لدعوت به.
In banda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu roƙi mutuwa, to da na roƙi mutuwa.
ثم أتيناه مرة أخرى وهو يبني حائطا له.
Wani lokaci kuma sai muka sake zuwa muka same shi yana gina wani bangonsa ko kuma kagonsa.
فقال: إن المسلم ليؤجر في كل شيء ينفقه إلا في شيء يجعله في هذا التراب.
Ya ce musulmi ana ba shi lada cikin duk abin da ya ciyar, sai dai abin kawai da ya sa a cikin wannan ƙasar.
متفق عليه. وهذا لفظ رواية البخاري.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
باب الورع وترك الشبهات.
Babin da yake bayani akan tsantseni da kuma barin shubuhohi.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa,
وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
kuna zaton al'amarin ɗan ƙarami ne, amma yana da girma a wajen Allah.
وقال تعالى: إن ربك لبالمرصاد.
Allah yana cewa, tabbas Ubangijinka yana madakata.
وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Nu'man ɗan Bashir, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس.
tabbas halal a bayyane take kuma haram ma a bayyane take, a tsakaninsu akwai wasu abubuwa masu rikitarwa waɗanda da yawa daga cikin mutane ba su san su ba.
فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه،
Dukkan waɗanda suka bar shubuhohi, wato abubuwan da suke rikitarwa waɗanda ba a tabbatar da cewa halal ne ko haram ba ne, to tabbas duk wanda ya bar waɗannan abubuwan to ya kuɓuta ga addininsa da kuma mutuncinsa.
ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام،
Duk wanda ya faɗa a cikin abubuwan da ba shi da tabbaci akan halaliyarsu ko haramiyarsu, to ya faɗa a cikin haram.
كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه.
Kamar misali mutum ne wanda yake yin kiwo a gefen iyaka wanda idan bai wasa ba zai iya faɗawa bayan iyakar.
ألا وإن لكل ملك حمى،
Tabbas kowane sarki yana da iyaka, ma'ana yana da wani guri wanda baya so a ƙetare shi.
ألا وإن حمى الله محارمه.
Su guraren da Allah ya iyakance baya so a ƙetare su ne abubuwan da Allah ya haramta.
ألا إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله،
Tabbas a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru.
وإذا فسدت فسد الجسد كله،
Idan ta lallace to dukkan jiki ya lallace.
ألا وهي القلب.
Tabbas ita ce zuciya.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وجد تمرة في الطريق فقال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya samu wani dabino akan hanya, sai ya ce,
لولا أني أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها.
in banda ina jin tsoron kada wannan dabinon ya zama daga cikin sadaka da na cinye shi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Nawas ɗan Sam'an daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس.
biyayya ga Allah ita ce kyakkyawan ɗabi'u, zunubi kuma shine duk abin da ya soso a cikin zuciyarka ka ji tsoron kada mutane su ganka kana yi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Wabisatu ɗan Ma'bad, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
na je wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai yake ce mun,
أجئت تسأل عن البر؟
ka zo kana tambaya ne akan albir?
قلت: نعم.
Sai na ce eh.
فقال: استفت قلبك.
Sai ce to ka tambayi zuciyarka.
البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب،
Abin da ake kira albirru shine duk abin da zuciyarka ta natsu da shi kuma duk abin da ranka ya gamsu da shi.
والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر.
Abin da ake kira zunubi shine abin da yake yawo a cikin zuciya Kuma yake ta kai komo a cikin ƙirji.
وإن أفتاك الناس وأفتوك.
Ko da kuwa mutane sun maka fatawa kuma sun maka fatawa akan haka. Mana ko da sun maka fatawa, in dai ka ji abin bai kwanta ma a zuciya ba, to da walakin goro a miya.
حديث حسن رواه أحمد والدارمي في مسنديهما.
Wannan hadisi mai kyau ne, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, haka Darimi a cikin Musnad ɗinsa.
وعن أبي سروعة عقبة بن الحارث رضي الله عنه أنه تزوج ابنة لأبي إهاب بن عزيز، فأتته امرأة فقالت: إني قد أرضعت عقبة والتي قد تزوج بها.
An rawaito daga Uquba ɗan Haris yake cewa ya auri wata mace wacce take ya ce ga Abu Ihab, sai wata baiwa baka sai ta zo take cewa ai da Uquba da matar tasa wacce ya aura duka na shayar da su.
فقال لها عقبة: ما أعلم أنك أرضعتني ولا أخبرتني. فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة فسأله، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف وقد قيل؟ ففارقها عقبة ونكحت زوجا غيره.
Uquba yake cewa da ita, ni kan ban taɓa sanin kin shayar da ni ba, kuma baki taɓa bani labari ba. Wannan yasa Uquba ya hau abin hawansa zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina ya tambaye shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya za a yi tunda an riga an faɗa? Saboda haka Uquba sai ya rabu da wannan matar ya auri wata daban.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Hassan ɗan Aliyu jika Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda da shi, yake cewa:
حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك.
Ya ce na haddace daga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa ka bar abin da kake kokwanto zuwa abin da baka kokwanto.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya inganta shi.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
كان لأبي بكر الصديق رضي الله عنه غلام يخرج له الخراج.
Abubakar Siddiq yana da wani yaro wanda yake bashi wani abu daga cikin abin da ya samo na aikin da ya yi na ƙarfi kullum.
وكان أبو بكر رضي الله عنه يأكل من خراجه.
Shi kuma Abubakar, Allah ya yarda da shi, ya kasance yana ci daga cikin wannan abin da bawan yake bashi.
فجاء يوما بشيء فأكل منه أبو بكر.
Wani yini sai shi wannan bawan ya zo da Abubakar wani abu, sai Abubakar ya ci.
فقال له الغلام: تدري ما هذا؟
Sai yaron na Abubakar ya ce da shi, ya kai Abubakar, ka san me na baka yau kuwa?
فقال أبو بكر: وما هو؟
Sai Abubakar ya ce, menene abin da ka bani?
فقال: كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية، وما أحسن الكهانة إلا أني خدعته، فلقيني فأعطاني لذلك هذا الذي أكلت منه.
Ya ce abin da ya faru, akwai wani mutum da ne masa bokanci a zamanin jahiliya, kuma ni ban ma iya bokanci ba, kawai na yaudare shi ne, saboda haka shi ne na haɗu da shi sai ya bani abin da na baka ka ci.
فأدخل أبو بكر يده فقاء كل شيء في بطنه.
Sai Abubakar radiyallahu anhu ya saka hannunsa a cikin bakinsa ya amayar da dukkan abin da yake cikin cikinsa.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن نافع أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان فرض للمهاجرين الأولين 4000.
An karɓo daga Nafi baran Abdullahi dan Umar yake cewa Umar radiyallahu anhu ya sanya wa waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina na farko-farko cewa za a dinga ba su 4,000 daga Baitulmal.
وفرض لابنه 3500.
Amma ɗansa Abdullahi ɗan Umar sai ya sanya cewa a dinga ba shi 3,500.
فقيل له: هو من المهاجرين، فلم نقصته؟
Sai aka ce masa, to ai shi ma yana daga cikin waɗanda suka yi hijira, me yasa ka tauye masa?
فقال: إنما هاجر به أبواه، يقول: ليس هو كمن هاجر بنفسه.
Sai ce to ai iyayensa ne suka yi hijira da shi, don haka ba zai daidai da wanda ya tafi da kansa ba.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن عطية بن عروة السعدي الصحابي رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Atiya bin Urwa, ɗaya daga cikin sahabbai, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
لا يبلغ العبد أن يكون من المتقين حتى يدع ما لا بأس به حذرا لما به بأس.
Bawa ba zai kasance cikakken mai tsoron Allah ba har sai ya bar abin da ba shi da matsala saboda gudar abin da yake da matsala.
رواه الترمذي وقال: حديث حسن.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
باب استحباب العزلة عند فساد الناس والزمان أو الخوف من فتنة في الدين ووقوع في حرام وشبهات ونحوها.
Babin da yake bayani akan cewa an so mutum ya ware ya yi rayuwar shi shi kaɗai lokacin da ya ga mutane sun lallace, sannan kuma idan ya ga zamani ya lallace, saboda kai ya je ya fada cikin haram da abubuwan da suke da rikitarwa.
قال تعالى: ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Allah yana cewa: Ku gudu zuwa ga Allah, tabbas ni mai gargaɗi ne mabayyani daga shi.
وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
An karɓo daga Sa'ad ɗan Abi Waqas, Allah ya yarda da shi, yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي.
Allah yana son mutum mai tsoron Allah wanda yake kuma mawadaci, sannan wanda yake a ɓoye. Ma'ana abin da ake nufi da mawadaci, yana da wadatar zuci.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رجل: أي الناس أفضل يا رسول الله؟
Wani mutum ya ce, ya manzan Allah, waye ya fi a cikin mutane?
قال: مؤمن مجاهد بنفسه وماله في سبيل الله.
Sai ce shine mumini wanda yake yin yaƙi da kansa da kuma dukiyarsa saboda Allah.
قال: ثم من؟
Sai ya ce, sai kuma wa?
قال: ثم رجل معتزل في شعب من الشعاب يعبد ربه.
Sai kuma mutum da ya kasance ya ware ya je ya samu wani saman dutse ya zauna a gurin yana bauta wa Ubangijin shi.
وفي رواية: يتقي الله ويدع الناس من شره.
Ma'ana ya je ya samu wani wuri ya ware yana ta bauta, ko kan dutse ko wani gurin, ya ware yana ta bauta wa Allah, yana jin tsoron Allah, yana kuma kare mutane daga sharrinsa.
متفق عليه. وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga gare shi yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم يتبع بها شعف الجبال ومواضع القطر، يفر بدينه من الفتن.
Ya kusa ya zama cewa mafificin dukiyar mumini shine tumaki waɗanda mutum yake bin saman dutsuna da su da kuma guraren da ruwa suke sauka, ba don wani abu illa saboda ya tsira da addininsa daga fitintunu.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم.
Allah bai taɓa aiko annabi ba face sai ya zama yana kiwon dabbobi.
فقال أصحابه: وأنت؟
Sai sahabbansa suka ce, har kai ma?
فقال: نعم.
Sai ce, eh, hanni ma.
كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة.
Na kasance ina ɗan ansa ɗan wani abu a wajen mutanen Makka ina yi musu kiwo.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من خير معاش الناس لهم رجل ممسك عنان فرسه في سبيل الله.
Yana daga cikin mafi alkhairar rayuwar mutane mutumin da ya riƙe akalar dokinsa ya tafi yaƙi saboda Allah.
كلما سمع هيعة يطير على متنه، كلما سمع هيعة أو فزعة طار عليه يبتغي القتل أو الموت مظانة.
Yana sauri a kan bayan dokin nasa, duk lokacin da ya ji wani sauti sai ya ƙoƙari ya tafi can gurin domin kawai ya samu a kashe shi ko kuma ya je inda mutuwa take.
أو رجل في غنيمة في رأس شعفة من هذه الشعف أو بطن واد من هذه الأودية يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد ربه حتى يأتيه اليقين، ليس من الناس في شيء إلا في خير.
Yake cewa ko kuma mutumin da ya kasance yana cikin garken tumakinsa a kan wani dutse ko kuma cikin wani kwari, yana tsayar da sallarsa, yana ba da zakka, yana bauta wa Allah har zuwa mutuwa ta zo masa. Babu wani abu da yake cikin mutane sai cikin alkhairi.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito. Mana wannan yana nuna cewa duk lokacin da fitintunu suka yi yawa, to mutum ya gudu ya fita daga cikin mutane. Na'am.
باب فضل الاختلاط بالناس وحضور جمعهم وجماعاتهم ومشاهد الخير ومجالس العلم ومجالس الذكر معهم وعيادة مريضهم وحضور جنائزهم ومواساة محتاجهم وإرشاد جاهلهم وغير ذلك من مصالحهم لمن قدر على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وقمع نفسه عن الإيذاء والصبر على الأذى.
Babin da yake bayani akan falalar cakuɗuwa da mutane da kuma halartar juma'arsu da sallolinsu na jam'i da kuma zuwa guraren alkhairai kamar gurin neman ilimi da gurin zikiri da gaida mara lafiya da kuma halartar jana'iza da taimakawa marasa shi da karantar da mutane da abubuwa waɗanda za su kawo maslahohi ga bayi kamar umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna da hana cutar da mutane da kuma haƙuri idan an cutar da mutum.
قال رحمه الله: اعلم أن الاختلاط بالناس على الوجه الذي ذكرته هو المختار الذي كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم.
Yake cewa yana da kyau ka sani cewa cakuɗuwa da mutane a bisa abin da aka ambata na abubuwa daban-daban a abin da ya gabata, to shine abin da ya fi dacewa, kuma shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da ragowa annabawa, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su.
وكذلك الخلفاء الراشدون ومن بعدهم من الصحابة والتابعين ومن بعدهم من علماء المسلمين وأخيارهم.
Hakanan khulafa'ur rashidun da waɗanda suka zo ga bayansu daga sahabbai da tabi'ai da kuma waɗanda suka zo bayan sahabbai da tabi'ai daga cikin malaman musulmai da kuma zaɓaɓɓunsu.
وهو مذهب أكثر التابعين ومن بعدهم، وبه قال الشافعي وأحمد وأكثر الفقهاء رحمهم الله أجمعين.
Kuma wannan shine abin da mafiya yawan tabi'ai suka tafi a kai da waɗanda suka zo a gaba da waɗanda suka zo a bayansu, kuma ita ce maganar Shafi'i da Ahmad da mafiya yawan malaman fiƙihu, Allah ya yarda da su su duka.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa,
وتعاونوا على البر والتقوى.
kuma ku dinga yin taimakekeniya wajen aikata aikin alkhairi da kuma tsoron Allah.
والآيات في معنى ما ذكرته كثيرة معلومة.
Ayoyin da suka zo a cikin abin da na ambata a baya suna da ɗumbin yawa kuma sanannu ne, an san su, babu wata matsala a ciki.
باب التواضع وخفض الجناح للمؤمنين.
Babin da yake magana akan tawalu'u da kuma ƙasƙantar da kai ga muminai.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa,
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
ka ƙasƙantar da kanka ga wanda ya bi ka daga cikin muminai.
وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku muminai, dukkan wanda ya yarda daga addininsa, to tabbas Allah zai zo da wasu mutane waɗanda suke son sa kuma shi ma yake son su, za su zama cewa masu tsanani ga kafirai, masu tausasawa ga muminai.
وقال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Ya ku mutane, tabbas mu mun halicce ku namiji da mace, kuma mun sanya ku dangi-dangi da kuma ƙabilu-ƙabilu, ba don komai ba illa don ku san juna. Tabbas wanda ya fi kowa girma da daraja a cikinku shine wanda ya fi tsoron Allah.
وقال تعالى:
Allah yana cewa,
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
kada ku dinga tsarkake kanku, Allah shine ya fi sanin wanda ya ji tsoronsa.
وقال تعالى:
Allah yana cewa,
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Allah yake cewa waɗanda suke kan tozan a Arafi za su kira wasu mazaje waɗanda sun san su saboda alamominsu, sai su ce musu, taron ku bai yi muku amfani ba, abin da kuka tara bai yi muku amfani ba, hakanan kuma abin da kuka kasance kuna yin girman kai shi ma bai yi muku amfani ba.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة.
Yanzu waɗancan musulman ba su ne waɗanda kuka rantse cewa ba za su samu rahama ba?
ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Za a ce da su waɗanda suke kan tozon la'arafi, ku shiga aljanna, babu tsoro a kanku kuma ba za ku yi baƙin ciki ba.
وعن عياض بن حمار رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Iyad ɗan Himar, Allah ya yarda da shi, yana cewa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce,
إن الله أوحى إلي أن تواضعوا
Allah ya yi wahayi zuwa gare ni cewa ku yi tawalu'u,
حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد.
ta yadda wani ba zai yi alfahari ga wani ba kuma wani ba zai zalunci wani ba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito. Masu sauraron mu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan, insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya a wani darasin wanda zai zo nan gaba. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.